Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraro a da kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muke goma 21, mun shiga 21, goman ƙarshe tab-tab. Daga yau ake sa rai, to daren jiya da muka kwana zuwa yau ake sa rai ake fara neman daren Lailatul Qadar. Saboda haka wannan goman ƙarshe goma ne na jajircewa. Don haka daga yanzu za mu dajirce, ba za mu ce to za mu neme ta yau gobe mu huta ba. A'a, mu nema gaba ɗaya. Hikima ce ta Allah Maɗaukin Sarki ya ɓoye mana ita wannan dare. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Sai ce lailatul qadar khairun min alfi shahr. Allahu akbar. Lailatul qadar khairun min alfi shahr. Daren lailatul qadari shine mafi alkhairi da watanni guda 1000. Alfi shahar, wata 1000, mafi alkhairi ne, ba wai yana daidai da wata 1000 ba ne. Ko da wata 1000 ne za ka samu cewa shekaru ne masu ɗimbin yawa wanda shike Allah maɗaukin sarki ya baka dama in kai ibada a wannan dare kana daidai da wanda ko kuma kafi wanda ya ibada na watanni 1000. Saboda haka ya kai dan uwa, ya ke yan uwa, ya ke yar uwata, mu yi ƙoƙari mu raya wa'annan darurruka da aikin alkhairi. Kar mu raya su da sharri, kar mu raya su da abin da zai ba ma zai amfane mu ba a duniyar mu, balantana kuma ya amfane mu a lahiran mu. Don haka mu tsara wa kanmu yadda za mu hore wannan dare don mu zama cewa mun amfani kanmu. Tunda daren lailatul qadarin nan ya fi wata 1000, to kai lissafi, ki lissafi wani ibada za ki samu wannan lada. Don haka babban ibada da mutum zai yi shine ya gabatar da wajibai wanda Allah ya dora mishi. Sallah kar ta wuce ki, sallah kar ta wuce ka. Kai a matsayinka namiji ka samu sallolin nan gaba ɗaya a sallar jama'a in za ka iya yi, kar takabiratul ihram ta wuce ka, ya zama kabbara farko ma da kai za a yi kuma a sahun farko. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka idan ka samu sallolin nan, in kai sallar isha a cikin jama'a kaman ka raya daren ne rabi, ka raba. Idan ka samu sallan asubahi a cikin jama'a kaman ka raya daren ne gaba ɗaya. Kenan daren lailatul qadari ga dukkan wanda yake ibada ba wanda wannan daren zai wuce shi, sai wanda ya zama yana wasa da harkar ibada shi. Fifikon da za a samu shine fifikon wanda ya ci gaba da ibada a cikin wannan daren da wanda ya bacci shi. Amma duk mutum da ya sallar isha'i ya shiga, domin daren lailatul qadari yana fara ne daga farkon faduwar rana na wannan daren har zuwa bullowan alfijir. Kaga in faduwar rana ta yi, kaga ka samu sallar magariba, ka samu sallar isha, ka yi tarawihi, so ka samu wani yanki na daren lailatul qadar kenan kafin alfijir ya keto. To bambancin ka da wani shine shi ya kwana yana yin ibada, kai kuma ka kwana kana bacci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.